A yayin da ake gudanar da babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 a birnin New York na Amurka, mun yi duba kan irin gudumawar da Najeriya ke baiwa majalisar, wanda wasu ke ganin sun isa hujjar a baiwa Afirka kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Taron na bana na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara kiraye-kiraye na a baiwa nahiyar Afirka kujerar dindindin a kwamitin na tsaro. Lokacin da yake jawabi a wajen wani taro na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniyar, Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya jaddada cewa Najeriya za ta ci gaba da yin bakin ƙoƙarinta wajen tabbatar da samar da zaman lafiya da tsaro a duniya.
Ministan ya ce, Najeriya ta fara shiga ayyukan wanzar da zaman lafiya a shekarar 1960 a ƙasar Congo, inda tun daga lokacin zuwa yanzu ƙasar ta taka rawa a ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya guda 41 a faɗin duniya, waɗanda a cikinsu ta aike da dakarunta sama da 200,000. Kazalika ya ce ƙasar ta bayar da gudunmawarta a aikace-aikacen wanzar da zaman lafiya ta fuskar tura dakaru da bayar da taimakon kuɗaɗe da kayan aiki a ƙasashen Afirka da dama, ciki har da Gini Bissau da Saliyo da Liberia da Mali da kuma Cote d'Ivoire. Ministan tsaron ya ce ƙasar ta taka muhimmiyar rawa wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin yammacin Afirka da kuma yankin Sahel. Daga nan ne sai Minista Badaru ya yi kira ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ya baiwa Afirka dama ta zama mamba ta dindindin saboda irin gudunmawar da ta bayar wajen samar da wanzar da zaman lafiya a faɗin duniya. Tsohon babban hafsan sojin ƙasar Najeriya kuma tsohon jakadan ƙasar a jamhuriyar Benin, Janar Tukur Buratai mai ritaya, ya shaidawa TRT Afirka cewa idan aka yi la'akari da ɗimbin gudunmawar da Najeriya ta bayar wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasashe da dama tun lokacin yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, Afirka, musamman ma Najeriya, ta cancanci samun wannan kujerar ta dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan tsohon jakadan ya ce idan Afirka ta samu kujerar a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar, hakan ba ƙaramin nasara zai kawo wa nahiyar ba, musamman ta fuskar zaman lafiya da tattalin arziki da zamantakewa da ma sauran fannoni. Sannan ya ce hakan zai ƙara baiwa nahiyar ƙarfin faɗa a ji a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda hakan ke da matuƙar mahimmanci wajen kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ake fama da su a halin yanzu, ciki har da yaƙin Sudan. Janar Buratai ya ce a yadda duniya take tafiya a yanzu, idan har baka da murya mai ƙarfi, to abubuwa da dama da suke faruwa a gabanka babu abin da zaka iya yi sai dai kawai ka zama ɗan kallo.